Sila.
نعم. ومسلم يشترط تآثرا فقط، وبعضهم طول الصحابة الشرط، وبعضهم إرفانه بالأخذ عن إن لا إجابة في ذا الزمان. كل ما أتى له رواه مسلم وغيره كان عن حوا. وروى بأن
Wanda ya yi ruwayar hadisi da lafazin an daga malaminsa ya ce an fulani,
وأن
ko ya ruwaya da sigar anna, anna fulanan kala,
فحكمي بوسمه.
to kai hukunci da cewa wannan hadisin ne muttasili ne.
نعم.
Za a ɗauka a matsayin muttasili, amma fa da sharuɗa guda biyu.
نعم. إن اللقاء يعلم.
Idan an san gamuwa tsakanin na ƙasa wanda ya ruwaya da an ɗin da kuma shi na saman wanda aka yi ruwaya daga gare shi da an ɗin, ko wanda aka yi ruwaya daga gare shi da anna, to wannan shi sharaɗi na farko. In an tabbatar da cewa sun gamu, wannan shi ne sharaɗin Buhari. Shi ne abin da Buhari da wasu da yawa daga malamai su aka yi cewa a tabbatar cewa sun gamu.
ولم يكن مدلسا.
Ya zama mudallisa, ya zama shi kuma mai ruwaya ya zama mai tadlisi ba, wato ya mudallisan din ya koma kan shi man din man rawa. Walam yakun man rawa mudallisan. Sharadi na biyu, ya zama ba mai tadlisi ba ne. Idan mai tadlisi ne ya ruwaito da an ko anna, to wannan ba za a yi hukunci da cewa ya karɓa daga gare shi kai tsaye ba, sai in ta wata hanyar an gano dalilin da zai sa a yi hukuncin haka. Amma matuƙar ba wata hanya da ta fayyace ya abin yake, to za a ɗauka akan cewa yanan abin jinarwa shi, ba za a ce ya karɓa daga gare shi ba, ba sai a ce hadisi mutasili ne, shi kuma ba za a ce munƙadi'i ne ba, za a tsaye da magana a kansa.
وقيل لا.
To wannan ƙaunin da aka kawo shi ne ƙauli na farko. Ƙauli na biyu shi ne wanda suka tafi akan wa ko da ma an san an samu haɗuwa tsakaninsu, kuma ko da ba mai tadalisi ba ne, ba za a yi hukunci da cewa wannan hadisin muttasili ne ba, ba za a yi hukunci da cewa hadisin muttasili ne ba. To
نعم.
wakila kauli na uku kuma shine cewa idan an na aka yi amfani da ita, idan anna fulanan kala, to ikida ka yuke da cewa hadisin munqadi ne.
وقيل أن
Wa amma an, amma idan an aka yi amfani da ita wajen ruwayar sila, to sai ka hukunci da cewa hadisin muttasili ne, sai ka hukunci da hadis cewa hadisin muttasili ne. To sila ka shine ka hukunci da cewa muttasili ne. To a sila ya fi kyau, sila ya fi kyau. To amma akwai nusar wadda ta zo da cewa faladin, amma nusar ladin ta fi kyau. Wa amma an bisa wacce nusa kenan, wa amma an, amma ita an fala, to kaka hukunci da cewa muttasili ne, kaka hukunci da cewa muttasili ne. To
ومسلم يشترط التآثر فقط،
Imamu Muslim shi a wajensa zarar sanin sun haɗa zamani ya wadatar, tunda dai adali ne ya ruwaito da an, to ai kenan ya wadatar.
وبعضهم طول الصحابة الشرط.
A wasu a cikin malai suka ce, wato Abul Muzaffar ibn Sam'ani, malami babba na Shafi'awa wanda yake malamin usuli ne da hadisi, ya ce a'a, ai sai an kawo ma cewa lalle shi na kasa a san shi da cewa ya daɗe da zama da wannan wanda ya ruwa daga gare shi da an ko anna. Wa ba'aruhum dole sahabatin sharada.
نعم.
To
وبعضهم إرفانه بالأخذ عن.
wasu kuma suka sharɗanta cewa lalle ne a san shi da cewa yana rukowa daga gare shi, ya san shi da cewa yana yawan rukowa daga gare shi. To a sannan shi ne inda yake an kula ne sai a ɗauka cewa hadisin muttasili ne. Wannan shi ne magana da Abu Amr Dani, malamin nan na kira'a mashuri wanda ake kawo shi a cikin littattafan kira'a, wanda an faɗa da malami ne babba a hadisi, yanda yake malami babba a lugga, malami babba a fikihu. To shine ya faɗi wannan kaulin a cewa ya zamo an san shi da yana rukowa, shi na ƙasa an san shi da yana karɓowa hadisi ƙwarai daga na sama. To sannan dan yin ruwa daga na saman da sigar an, sai a ɗauka cewa muttasili ne.
Shi Abu Amr Dani ya wafata hijira ta 444, 444. Shi littafin Taisin da mai Shaɗabiya da waƙe shi wa fi rimni hatta yasiru rumtuhu tisarahu. To
واستعمل إجازة.
an yi amfani da an ko anna ko ƙala a wannan zamanin a matsayin ijaza, musamman ita an da anna, an fa amfani da gogin nan guda biyu dangane da abin da aka karɓa ta fuskar ijaza. To
وكل من أدرك له رواه.
dukkan wanda ya riski wanda wato waƙi'a da ya ruwaya, duk wanda yake a wakacinsa ne wata waƙi'a ta afku ya ruwaito wannan waƙi'a,
متصل.
to za a ɗauka cewa wannan ruwaya ta samu tasila ce.
وغيره.
Wanda ko yake bai riski waƙi'ar ba amma ya hakaito ta, to wannan sai a ce ya ƙunshi zama wasa munkaɗi, wannan sai a ce hadisi ne munkaɗi. To.